Dalilin da yasa na tunanin raina sai na koya wa al'umma koyon kifi, saboda harka ce da aka samun kuɗi maɗuɗu. Mai ɗaki na tana yi, na ga yadda take yi. Za ta sai da a kullum aƙalla, a aiki take, amma aƙalla za ta sai da na 5,000, 10,000 a kullum. Kaga 300,000 kenan a ɗan ƙaramin abu take yi, irin tafolin da za a ba kuɗin nan, har ta zo ta mai da shi guda biyu. A kullum a wajen matan maƙotanta kawai za ta cinikin 5,000, 10,000. Za mu yi kyauta, za mu ci gaba ɗaya gida, kuma gida na gidan yawa ne. To, na ga mutum baya komai yana zaune, ya zo samu hanyar kiwon kifin nan, yana sana'ar da zai sai da abun 300,000 a wata. To ina laifi? Kuma idan ya faɗaɗa zai riƙa samun fin haka. In ya faɗaɗa kamar yadda jagora ya bayani, ya ƙara faɗaɗawa, zai samu abin da ya faka. Haka za a yi, haka za a yi, haka za a yi. Don haka ina fata ci gaba da samun alheri. Don haka nan akwai shaidu, akwai mata da suka zo ofis na su da yawa. Umma Liya ta ce ga mata nan sun zo, su wane ne? Ta ce mata ne suka saba dama su zo su gaishe ka lokacin da ka zo. Suka zo suka cika ofis na. Na ce to, ba zan ƙyale ku ku tafi haka ba kamar yadda na saba, amma ina ba ku shawara, zan fito da aikin kiwon kifi, ya kamata ku shiga ciki, don wallahi in ku fara kiwon kifin nan ba wanda zai ba ku, ba wanda za ku nema a wajensa, sai dai ku bayar. Haka akwai samari da suka zo nan, na tabbata zan samu shaidu da suka zo, su ma na gaya musu cewa ku daina, na san na gode, zan gaishe ku, kuma ba zan ƙyale ku tafi haka ba, amma da Allah da Annabi ku daina zuwa yawon ofis ɗin kowa. In na ba ku kiwon kifin nan kun daina, za ku riƙa ba da kuɗi kuna tallafawa jami'in Kwankwasiyya, kuna tallafawa al'umma. To wannan shi tunanin da na yi. Wannan na gaya musu wannan ofis, kuma suka ce in Allah ya suna so za su yi. Na ce to a ɗau sunansu. To da sauransu ne da sauransu. Yanzu mun so mu yi na sama da mutum 200 nan, to amma a haƙura, wannan shine na farko da za a yi. In an ga alfanun daga wanda suka yi ɗinan yanzu, to aka ce ana so kuma Allah ya za mu jiro da wani aikin mu koya kamar yadda muka wannan. Sannan kuma za mu sa a riƙa kewayawa, ana zagayawa wajen wanda suke kiwon kifin nan, muna ganin in suna ci gaba da abun. Duk mutum wanda ya ci gaba, muka zo muka ga kiwon kifin sa yana haɓaka, kuma ko muka ɓuya muka tura muka ce su da 5,000, muka ga an samu. To in Allah ya yarda, insha Allah za mu ba shi jarin da ya fi wannan. Za mu ba shi jari linkin ba linkin na wannan. In na kiwon kifin ne, za mu ba shi abin da ya sai a wannan tafolin da ake yi da kifin da abincin da kuɗin da zai sa a jihu. In kuma wata sana'a ce, za mu ba shi katin jari wanda da Allah zai yi a kiwon kifin cikin nasara, kuma ya harka ta neman kuɗi cikin nasara, ci gaba da taimakawa 'yan uwa da maƙota da abokan arziki. To wannan shine a taƙaice a bayanin zan yi, kuma za a karanta muku irin ayyukan da nake yi da wanda na yi da kuma wanda za a yi kwanan nan. Kamar yadda na faɗa dai, ni ɗan Kwankwasiya ne, na alfahari da ita. Na yi kyakkyawanta da farko. Na san akwai wanda ba 'yan Kwankwasiya ba wanda na tabbata suka zo aka ba su wannan dama. To dama ni jama'a, mu 'yan Kwankwasiya jama'a muke wakilta. In Allah ya baka a matsayi a Kwankwasiya, jagoran ya ce kakka yi son kai, kai ka discrimination da ɗan Kwankwasiya da ba ɗan Kwankwasiya ba, 'yan Kano ne, ka taimaka su, ka tallafa musu. Mu so muke samarinmu da matanmu kowa ya samu abin yi, kowa ya zama yana da ƙarfin da ya taimakawa kansa, 'yan uwansa da abokan arziki. Don haka da 'yan Kwankwasiya da ba 'yan Kwankwasiya ba ne musu da faɗa muka ba su, kuma za mu ci gaba da bayarwa. A wannan shine.
Muna neman gafara kamar da na farko, wanda ba 'yan Kwankwasiya su gafarce ni. Ni dole in kirarin Kwankwasiya dan na ji da ita, na da kama da ita. Kwankwasiya, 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 amana, amana, amana. To Allah ba mu ƙarfin duka amana. Kano, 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 Najeriya, Najeriya, Najeriya. Allah ya tabbatar.